Faifan garmaho ɗin dutse. Lallai labarin asalin waɗannan fayafayen garmaho da aka yi su da ƙaƙƙarfan dutsen granite ya cika abin mamaki a duniyar mu ta yau. In kun kasance tare da mu, za ku ji cikakken labari game da su. Labarin ya fara ne daga shekarar 1938 a unguwar tsaunukan da ake kira da Bayan Kara'ula, wadda ke kan iyakar China da Tibet. Wasu gungun masana ilimin kayan tarihi 'yan ƙasar Sin, wato China, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Chi Putai, sun afkawa wasu jerin koguna da ke alaƙa da juna. Yayin da suke kan aikin bincikensu ne kwatsam suka ci karo da tarin kaburbura a jere, wadda cikinsu ke ƙunshe da wasu sassan ƙwarangwal da ya saɓa wa kamannin mutanen zamani. Kallon farko, Farfesa Chi Putai ya zaci ƙwarangwal ɗin mallakar wasu jinsin birrai ne da ba mu sani irinsu ba. Amma daga baya sun gano tare da ƙarƙarewa cewa lallai birrai ba su da hankalin da za su iya shirya kaburbura a cikin koguna kamar haka. Ƙasusuwan sun kasance na musamman ne sakamakon rashin ganowa irin halittar da ke kama da su. Tsayinsu baya wuce ƙafa 2, 3 zuwa 4, suna da manyan kayuwa da siriran jiki tare da manya-manyan kwarmin idanu. Ga masu bibiyar mu suna jin wannan siffar halittar sun san da halittar da ta yi kama mutanen wata duniyar jinsin gajerun Grey Aliens. Amma dai bari mu bibiyi labarin mu ji. Yayin da tawagar Farfesa Ci ke ci gaba da nazarin ƙwarangwal ɗin ne, ɗaya daga cikinsu kuma da ke ci gaba da nazartar illahirin kogon ya yi kicibis da faifan dutse kwance a cikin ƙurar da ke ƙasan kogon. Faifan yana fasali da faifan CD irin na zamani, yana da ƙofa mai faɗin santimita 2 a tsakiyar cibiyarsa. Gaba ɗayan faɗinsa kuma ya yi daidai da inci 9, yayin da kaurinsa ya tsaya a santimita 1. Dukkanin waɗannan aune-aune an yi su ne kai da kai, kuma yana ɗauke da rubutu a cikin nau'ikan zane masu ban mamaki a irin salon adana bayanai na faifan CD. Abin mamakin a nan shine yadda aka yi mutanen da suka rayu sama da shekaru 11,000 suka san wani abu mai kama da faifan CD. Bayan ci gaba da bincike, an gano ire-iren waɗannan fayafaye har guda 716 a cikin kogunan, sannan kowanne faifan rubutunsa ya sha bambam. Manazartan sun gano zanen rana, wata, duniyarmu da kuma unguwannin taurari wadda aka karta su a jikin bangon kogunan tare da alaƙanta su ta hanyar jan layuka a tsakaninsu. Bayan auna jimawar fayafayen da kuma zanunnukan cikin kogon ne aka gano cewa sun kai shekaru 11,000 da ɗoriya. Har tsawon shekara 20 manazarta daga ɓangarori da yawa na ta fafutukar fassara rubututtukan da ke jikin fayafayen, amma ina, abin ya ci tura. A ƙarshe a shekarar 1963 wani farfesa ɗan ƙasar Sin, Dr. Tsum Un ya yi nasarar fassara rubutan da ke jikin fayafayen.
Bayan gabatar da sakamakon bincikensa zuwa ga ƙuliyar masana ilimin tarihin ƙasar, Dr. Tsum ya fuskanci ƙalubale yadda ƙuliyar ta taka masa birki a kan kada ya fitar da sakamakon da ya gano a game da fassarar rubutun da ke jikin fayafayen, duba da cewa sakamakon ya ci karo da buƙatar mainstream. Duk da haka, Dr. Tsum tare da wasu huɗu daga cikin abokan aikinsa sun ci gaba da bibiyar neman izinin wallafa sakamakon. A ƙarshe bayan shekara 2, a shekarar 1965 sun sami izinin buga sakamakon tare da wallafawa. Haƙiƙa sakamakon da suka fitar ya kasance mai ban mamaki kamar yadda suka buga labarin ya fita kamar haka. Kimanin shekaru 11,000 da suka wuce, wani kumban 'yan sama jannati da ake kira Dropa daga wata duniyar ya fito daga cikin gajimare ya faɗo a cikin tsaunukan Himalaya. A cikin jirgin kuwa akwai wasu halittu masu kamannin da muka bayyana na gajerun Grey Aliens. Domin ƙarin bayani a game da halittun aliens a bibiyi bidiyoyinmu. Rubutun da ke jikin fayafayen garmahon sun ci gaba da ba da labari kamar haka: Halittun da suka samu damar rayuwa bayan faɗowar kumbansu sun tare a cikin koguna, sai dai ƙabilun Ham da ke maƙwabtaka da gun sun tsorata da su sosai, kafin daga baya suka fahimci cewa waɗannan halittu ba masu cutarwa ba ne, har ta kai su da fara magana ta hanyar alama irin na yaren kurma.
Sauran bayanan na magana a kan yadda ƙabilun Ham suka abotakanci halittun na Dropa. Masana da yawa sun ci gaba da faɗaɗa bincike a wannan yanki, kuma sun samu ƙarin hujjoji da yawa wadda suke ƙara ƙarfafa fassarar rubutun da aka yi a jikin fayafayen dutsen. Har yanzu ɓurɓushin ƙabilun mazauna yankunan na ba da labarin yadda wasu halittu suka taɓa faɗowa daga cikin gajimare, kuma siffarsu ta yi daidai da siffar da fayafayen dutsen suka bayar. Abubuwa uku masu ɗaure kai game da fayafayen garmahon dutsen na Dropa su ne: Fasalinsu ya yi kama sosai da fasalin faifan CD zamani, haka ma amfaninsu duka iri ɗaya ne, wato adana bayanai. Na biyu, irin dutsen da ake amfani da shi ya kasance mai tsananin ƙarfi, amma hakan bai hana mutanen wancan lokacin sarrafa shi tare da yin ƙananan rubutu da hotuna a jikinsa ba. Na uku, bincike ya tabbatar da cewa duwatsun suna ɗauke da sinadarin wutar lantarki da na kurar ƙarfe a jikinsu. Wa ya sani ma ko akwai wata na'urar dutsen da za ta iya karanta su kamar yadda CD player take?